Wayansu kuma da suka rasa inda za su je sai suka ce a'a, wannan mina khususiyatin nabi, cewa duk wata mace ma za ta iya mishi haka domin shi nuzi'a minhu ash-shahwa, shi bai da sha'awa ba kamar irin maza ba. Wayannan mutakallifun, mutakallifun. Me yasa haka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ruwaito wata rana ya fito da sahabban shi, fara'a imra'atan fa'ajabathu, yaga wata mace sai ta ba sha'awa, sai ya koma wurin matar shi Zainab, tana ma gyara, tana jeme fata, kusa aikin jeme fata aiki ne ma, yace to zo zo zo, sai je qada hajatahu. Da ya fito sai ya gaya masa sahabban shi, in wani ku ya ga irin wannan to ya koma ma iyalin shi, domin shaidan yuqbilu fi surati shaitan wa yudbiru fi surati shaitan. Haka yake almar'atu kai, da ba shaitan bal mar'a a fi surati shaitan. Wato mace koda da tafiyar ta bata maka magana, tana can tana tafiya ta wuce, bata san kana nan ba ma, za ta yi jan hankalin namiji. Saboda annabi kamar duk mutane ne, ya hango mata kuma ta bashi sha'awa, amma ga hanya inda shari'a ta ce ka koma wurin wa iyalinka. Amma buƙatar wani ta'awili ta'awili. Matan nan da abinda ta mishi maharami.